يا رسول الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a yau 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya dace da 20 da ina jin bakwai ne ko? Na'am jama'a, yau 27 ga watan biyu miladiya 2026. Wannan shine majalisinmu a cikin karatun littafin Ashifat bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, darasi na abin nan 10. Na za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a jiya insha Allah. Allah ya yi mana muwafaka. Faslun ko fi husni nan ne kuwa? To al-akhlaqul hamida indahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato kyawawan ɗabi'u a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kyawawan ɗabi'u kenan, hali na gari a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa amma al-khisal al-muktasaba min al-akhlaq al-hamida, amma ɗabi'u da ɗan adam zai yi ƙoƙari ya koye su ya siffanta da su daga cikin ɗabi'u kyawawa, wal adab ash-sharifa, da ladubba masu ɗaukaka da daraja, allati ittafaqa jami'ul uqala'i ala tafdil sahibiha, wanda dukkan masu hankali sun yi ittifaki akan cewa wanda yake mai su to yana da fifiko da kuma ƙarin daraja akan wanda bai da su. Wa ta'zimi al-muttasif bil khuluq al-wahid minha, kuma ana mutunta wanda ya siffanta da siffa ƙwaya ɗaya ma daga ciki. Ƙwaya ɗaya ma in ka samu akan iya mutunta ka, ballanta na a ce ka same su baki ɗaya. Fadilan amma fawqahu, ballanta na a ce ka ɗara haka. Wa akana shar'u, shari'a ta yi yabo ala jami'iha akan dukkan wa'innan ɗabi'u. Wa amara biha, shari'a ta yi umarni da su. Wa wa'ada sa'adata da'ima, shari'a ta yi alƙawarin za a samu rabauta na har abada lil mutakhalliqi biha, ga wanda ya ɗabi'antu da su. Wa wasafa ba'daha, shari'a ta siffanta sashen ɗabi'un bi annahu min ajza'in nubuwa, suna daga cikin yanki yanki ma na annabta, kenan siffa ce ta annabawa. Wa hiya musamma, su ake kira bi husnil khuluq, da kyawawan ɗabi'u. Wa huwa al-i'tidalu fi quwwan nafsi wa awsafiha, shine daidaituwa a cikin ƙarfin zuciya da kuma siffofin. Wa tawassutu fiha duna al-mail, da yin tsakatsakiya ba tare da an karkata ba ila munharifi atrafiha, an gane ku, ba tare da an karkata ba zuwa ga ainihin wurin karkata na gefensu. Wato su wa'annan siffofi ana so ka tsaya tsakatsaki, karantawa daga gare su matsala, wuce iyaka matsala. Fa jami'uha, gaba ɗayansu, qad kanat khuluqa nabiyina, ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ala lintihai fi kamaliha, kuma shi ya kai magaryan tikewa wurin kamalarsu, wal i'tidali ila ghayatiha, da kuma daidaituwa zuwa ga makoransu. Hatta asana Allah ta'ala alaihi bidalika, har Allah ya yabe shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan ɗabi'u manya manya. Aisha take cewa kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne wa alqur'ani, yarda bi ridahu, yana gamsuwa da abin da Qur'ani ya gamsu da shi, wa yaskhatu bi sakhatihi, yana fushi da abin da Qur'ani ya fushi da shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce bu'istu, Allah ya tayar da ni ya aiko ni, li utammima makarim al akhlaq, dan in cika kyawawan ɗabi'u ne. Wa ana Ali bin Abi Talib ko Anas, kana Rasulullah ko Manzon Allah ya kasance alaihi salatu wassalam ahsanan nasi khuluqan, ya fi dukkan mutane kyawun ɗabi'a. Wa ana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu misluhu, wa kana fi ma dhakarahu al-muhaqqiquna, yana daga cikin abin da malamai masu tahqiqi suka ambata, majbulan alaiha fi asli khilqatihi, wanda aka halitta annabi akai tun a asalin halittansa, wa awwalu fitratihi, ana bi na ku ko fi asli khilqatihi wa awwal fitratihi, tun a farkon halittansa da duka dai asalin halittan. Lam tahsul lahu biktisabin, ba sun samu da manzon Allah ba ne ta hanyar nema, a'a, da su aka halicce shi. Wala riyada, ba kuma sun samu gare shi ba ne ta hanyar riyada, abin da ake cewa yau da gobe yana yi, yana yi, yana yi, yana yi har ya goge ya saba. A'a, illa bi wujudin ilahi, da samuwa ne daga Allah aka same su, wa khususiyyatir rabbaniyya, abu ne da Allah ya keɓance shi da shi. Wannan haka wasu daga cikin malamai suka faɗa cewa ɗabi'un nan na ƙwarai ba wai manzon Allah ya koye su ba ne a duniya, a'a, da su aka halicce sa. Wa haka za li sa'iril anbiya, haka suka ce ma game da sauran annabawa da manzanni, su ne wal mursalin. Wa man qala asiyarahum, duk wanda ya bi tarihin annabawa mun sibahum, tun suna yara ƙanana, ila mab'athihim, zuwa shekaru 40 da Allah ke aiko su. In ka cire wayanda aka aiko su tun suna ƙananan yara kamar annabuwa Isa da aka ce wa atainahu al-hukma sabiya wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana, kun tuna annabi wa kenan? Yahaya ko Isa? Inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu lam naj'al lahu min qablu. Yace kama urifa min hali Isa, kamar yadda aka san wannan daga halin wa Isa wa Musa wa Yahya wa Suleiman wa ghairihim alaihim salatu wassalam. Ko ya ce bal gurizat fihim hadhihi al-akhlaq, lalle Allah ta'ala ya dasa wannan ɗabi'u a tare da su fil jibilla, tun lokacin da aka halicce su. Wa udi'u al-ilma, an ba su ajiyan ilimi, wal hikima, da hikima, fil fitra, a tsarki na halittarsu. Qala Allah ta'ala wa atainahu al-hukma sabiyya, lalle mun ba shi hukunci yana ƙaramin yaro. Qala al-mufassirun, malaman tafsiri suka ce utiya Yahya al-ilm, an ba Yahya ilimi fi kitabillahi ta'ala fi hali sibahu, ya san alqur'ani tun yana yaro, kun ji? Wa qala Ma'mar, Ma'mar ya ce kana Yahya, Yahya ya kasance Ibna sanatayn, dan shekara 2, aw talatin, ko dan shekara 3. Fa qala lahu sibyan, amma a haka yara suka ce masa lima la tal'abu, dan me kai baka wasan banza? Fa qala, ya ce alil la'ibi khuliqt, saboda wasa Allah ya halice ni. Kun gane wannan duka yana nuna maka cewa annabawa tun suna ƙananan wa yara suna da ɗabi'u kyawawa, ba wai wani abu ne da sai da suka girma. Ana so wai a tabbatar da cewa ana iya cewa su din wato kamar an halicce su ne akan abin, ba wai daga baya ba ne suka sama, kamar yadda mu kaga daga baya ne muke koyan haƙuri, daga baya muke koyan amana da sauransu, su kuma an halicce su akai ne. Wa qila fi qawlihi ta'ala, an faɗa game da faɗin Allah, musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana mai gaskata kalma daga Allah. Yace saddaqa Yahya bi Isa, kenan Yahya ya gaskata annabta annabi Isa tun yana yaro, wa huwa ibn thalath sinin, yana ɗan shekaru 3. Fa shahida lahu annahu kalimatullahi wa ruhuhu, ya shaida cewa shi kalmar Allah ne kuma ruhin Allah ne. In aka ce ruhin Allah, abin da ake nufi ruhi ne na musamman daga wurin Allah, wa ruhun minhu. Wa qila, aka ce saddaqahu, ya gaskata shi, wa huwa fi batni wa ummihi, yana cikin cikin mahaifiyarsa. Fa kanat ummu Yahya, sai ya kasance maman Yahya ta qulu li Maryam, tana cewa Nana Maryam, inni ajidu ma fi batni yasjudu lima fi batniki, ina jin abin da ke ciki na, jinjirin ciki na yana yin sujjada ga jinjirin cikinki, tahiyyatan lahu, yana mai gaishe shi. Wayannan duka isra'iliyat ne. Idan baka da abin da ya inganta a wurinka na Qur'ani da hadisi, kana iya zira musu ido insha Allah. Yace wa qad nassa Allah ta'ala, ko Allah yayi nassi ala kalami Isa, da zancen wa Annabi Isa, li ummihi, ga mamansa, inda wiladatiha, lokacin da ta haifi iyahu shi din.
Bi qawlihi laha, sai ya ce mata: ala tahzani, alla tahzani, alla tahzani, qad ja'ala rabbuki tahtaki. Kada ki bakin ciki, ubangijinki ya halitta ƙarƙashinki. An fahimta ko? Wato ainihin ruwa da yake gudana wanda za ki iya ɗiba ki amfana da shi da sauransu. Kaga anan da ya ce ala qira'ati man qara, in ka karanta wanda ya ce man tahtaha, ai akwai fanada hawa min, akwai kuma wa man min tahtiha da kuma man tahtaha. Allah tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla tusaqit ko tasaqat alayki rutaban janiya. Wa ala qawli man qala innal munadi Isa, idan mun ɗauki fahimtar mai ganin cewa wanda ya wannan kiran shine wa Annabi Isa kenan, kaga kenan dai tun kafin a haife shi kenan yana ma magana, tunda nan ana magana lokacin naƙudan sani. Wa qad nassa Allah ta'ala ala kalami Isa, ko na dawo baya, wa nassa ala kalami fi mahdi, Allah ya fito kurkuru ya nassanta mana yanda Annabi Isa ya magana a wato zanin goyo. Faqala, yace: inni Abdullah, ni bawan Allah ne, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyyan, Allah ta'ala ya sanya ni in zamto annabi. Kun tuna? Wa qala, yace: fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman, ya fahimci fiqhun wannan alƙalanci. Wa kullan, da baban da ɗan kenan, da Suleiman da Dawud, atayna hukuman, mun ba kowa hukunci, wa ilman, da kuma ilimi. Wa qad zukira min hikami Suleiman, an ambata daga cikin hikimomi da Allah ya ba Annabi Suleiman, wa huwa sabi, tun yana ƙaramin yaro, yal'abu, ana bi na ko, yana wa wato wasa, fi qissatil marjuma, a kissan wacce aka jefi. Abin da yake faruwa a nan da malam ke cewa, ana bi na, an ambata, an fahimta ko, daga cikin hikimomi na annabuwa Suleiman tun yana yaro ƙarami. Dukkanin malam na so ya ci gaba da establishing facts da suke tabbatar da cewa wa'annan annabawa da manzannin tun suna ƙananan yara Allah ya riga ya zaɓe su, kuma ya ba su kyawawan ɗabi'u, ba wai daga baya bane suka koya a nan duniya. To shine yake kawo maka gasu tun suna ƙananan yara irin abubuwa da suke yi. To ina so mu duba wannan abin da aka faɗa na Annabi Suleiman game da kissan wata mata ana kiranta alwa almarjuma. A wakila idan ana so a san menene ya faru a dunkule, Ibnu Asakir shine ya kawo kissar da isnadi zuwa ga Abdullahi dan Abbas cewa akwai wata mata cikin Banu Isra'ila kyakkyawa haka, an gane wannan ko, kyakkyawa wanda take tana da kyau. Saboda haka sai aka samu mutane huɗu cikin Banu Isra'ila duka suna neman ta da kansu, kuma dukkan wa'annan mutanen guda huɗu shugabanni ne, jagorori ne. Ta ƙi yadda da su baki ɗaya, sai suka ittifaki a tsakaninsu. An gani? Suka ce ya kamata mu je mu gaya ma Annabi Dawud a matsayin shi na alƙali cewa wannan mata ta je ta yi zina da wani karanta. Santa suke yi fa, bata so su ba. Su huɗu sai suka ittifaki su je gaban alkali su shaida cewa sun ga tana zina da karanta kare. Saboda haka aka je aka gaya ma Annabi Dawud, kuma suka yi shaida, sai ya ce a je a jefe ta. Da yamma a ranar Annabi Suleiman ya dawo, ya zo ya zauna.
Wanda kar ku manta, asalin hukuncin annabi waye shi? Annabi Dawud ne yi shi. Saboda haka sai ga wasu yara ƙanana ire-iren shi Annabi Suleiman ɗin duka suka zo, su biyu suka zo na tare da shi. An gane wannan ko? To a nan ne sai ya dubi zuwa ga wannan hukunci wanda mahaifinsa ya yi bayan wa'innan mutanen sun kawo ƙara. Saboda haka sai Annabi Suleiman ya ce, "Baba, da za a bani dama in ɗan kutso cikin wannan shari'a." Ana ji? Ya ce, "Bismillah, me kake so ka faɗa?" A lokacin yana yaro ƙarami. Sai ya ce wa mutane guda hudun, "Ina kuke? Ku zo." Sai ya ce wa na farko, "Mu ɗan sa labule da kai, da Allah ka gaya mun wannan karen da kace kun ga matan tana zina da shi, a kashe ta, ta yi zina da dabba, da Allah me kalansa?" Sai ya ce baki ne. Sai ya ce ba komai, wannan ku saka ya mun shi, wani ya zo. Sai ya ce, da Allah kai, wannan karen da aka ga matan nan tana zina, da Allah me launin? Sai ya ce ja ne. Ya ce haka nake so, shi ma ku saka ya mun shi. Sai ya kira na uku, kai da Allah, sai ya ce fatsi fatsi ne, agbash. Ya ce bai fatsi fatsi kan. Ya ce shi ma ku saka ya shi. Aka kira na hudun, mai launin kare? Sai ya ce abiyadu, fari ne. Kaga yanzu kare ɗaya an samu aswad, an samu ahmar, an samu agbash, an samu. To haka suka zo gaba ɗaya, kowa dai launin karen da ya faɗa bai dace da launin karen wa. An gane wannan ku? Da fata an fahimta. To wannan dai kusan hanyar da ya bi kenan wurin yin wannan hukunci. Akwai wata ruwaya da take cewa ba kai tsaye ba ne yau baban gyara. Da ya zo da yamma sai ya kwaikwayi baban shi ma a matsayin alƙali, sai ya hau kujera, sai ya ce, "Ku zo, zan muku wata shari'a da baba ya yi ɗazu." Saboda haka sai aka zo da yara a matsayin sunewa mutum huɗu wanda suka kawo shaida akan mata ta yi zina. Shine ya ware ɗaya bayan ɗaya yana musu tambayoyin nan. Da wannan ne ya ankarar da baban. Baban aka ce sai ya gayyato wa'innan mutanen guda huɗu. Da ya gayyato wa'innan mutanen guda huɗu, ana bi na, sai ya musu makamanciyan tambayan da Annabi Suleiman ya yi ma wa'innan abokan wa nashi a lokacin da suke kwaikwayon hukuncinsa. Sai ya zamto kuma gaba ɗaya sun riga sun faɗi. Gashi kuma wancan matan shi ya riga ya sa an jefe ta. To wannan yasa sai umarni su ma gaba ɗaya aka je aka kashe su, saboda sun zamo sila na mutuwar wata, domin a zahiri su suka kashe ta, tunda su suka ba da shaidarwa shaidan zir. To wannan matan da aka jefe sakamakon wannan kazamar shaida na mutum huɗu ita ce ake kira imra'atun marjuma. Idan kana karatu haka zaka gani. An fahimta ko? Ina jin kada mu ja lokaci wurin bayanin imra'atun wa marjuma, kowa ya dan fahimci kissar a dunkule dai kawai. Wannan shine abin da ya faru. To kaga anan Allah ta'ala ya fahimtar da annabuwa Annabi Suleiman yanda ya kamata a yi wannan hukunci. Shine har ma za ka ga idan ka duba tafsirin Qur'ani mai girma ƙarƙashin faɗin Allah fa fahamnaha Sulaimana wa kullan atina hukman wa, za ga suna kawo wannan kissar. Kenan shine abin da Allah ya fahimtar da annabuwa. Kamar yadda akwai wata kissan da suke ambata ƙarƙashin ayan ita ma wani lokaci, shine kissan mata guda biyun can da suka yi rigima kan yaro ɗaya. Kuma kun dai tabbatar da cewa dole ya zama yaron na guda ɗaya ne, ba su duka ba. To amma kam duka suka yi kilimin ɗana su ne. Wannan yasa Annabi Suleiman ya ce to shi yana ganin yadda za a yi hukuncin shine A nemo wuka kawai, tunda kowa ta ce yaro nata ne, a yanka biyu a ba kowa rabi. Ita ɗayar ta ce wallahi a yanka din, wallahi a yanka din. Ɗayar ta ce a kada a yanka, na bar mata, na bar mata. Da wannan cikin sauƙi ya gane wace cewa mai ɗa wacce take cewa kada a yanka ta bari. Dama wancan bata san zafinsa ba, ita kuma wannan ta gwammace ci gaba da rayuwa ko da ba a hannunta ba, tunda ta san zafinsa. To duka ya shiga cikin fafa Hamna Suleiman, an gane ko? Haka akwai hukunci da ya game da wa'insu mutane masu dabbobi da makiyayi, wanda shi ma ya zamto wannan ya shiga gonan wannan, an fahimta ko? Ya cinye mai duka amfanin wa amfanin gona, dai ya ɓata amfanin gonan. Saboda haka da aka zo Annabi Dawud da shari'an nan, ya ce to yanda za a yi kawai, tunda kai ka je ka ɓata mai gona, kai ina dabbobin naka? Ya ce ga su nan. Ya ce ba shi su, miƙa mai su. Ce kai kuma an baka gonan mara kyau. Saboda haka aka ƙwace dabban mai dabba, aka ba mai gona, aka amsa gona, aka ba mai dabba. Yaron ya ce a baba, anya wannan hukunci? Bayan an tashi da isha, ci dari ne ba haka zan yi ba. Ya ce ya za ka yi? Ya ce a'a, a amso dabbobin a ba shi wannan, an fahimta, shi wancan ya je ya ci gaba da kula mai dawa da gona har sai gonan shi ta dawo daidai yadda take da, ya gyara abin da ya bata, sai ya maida mai awakinsa. Shi kuma nan ya ci gaba da shan nono, yana amfana da su, yana kulawa da su. Shi kuma ya je can ya ci gaba da kula mai dawa, a mai takunkumi, a hana shi amfana da dabbobin nan har sai ya tabbatar ya gyara mai wadinsa. Ya ce kuma haka za a yi. Shi kenan wancan ya je ya kama aikin gona, ya tabbatar ta gyaru, ta dawo yadda take, shi kuma aka maida mai dawa. Duka ire-iren wa'annan shari'o'in za ku same su a kotu ne na Annabi Dawud da kuma Annabi Suleiman, wanda lokacin shi Annabi Suleiman na yarowa ƙarami ya dinga ƙoƙari yana dan ainihin ba da gudunmuwa. Akwai ma wasu kisoshin da yawa da yawa da yawa duka, amma dai yanzu ba lokacin ambatan su ba ne. Ya ce wa fi qissati sabi, akwai kissa na wani yaro ko kun ji makatada bihi Dawuduwa abuhu, an gane, wanda a nan ma shi ma dai wato ainihin makatada bihi Dawud. Kaka manta da aka ce wa warisa Sulaiman wa kenan, waye baban? Dawud. Kuma waye da? Eh, saboda haka ya ce akwai kisa na asabi, qissatu sabi. To ita ma kaman dole mu ishara gare ta kenan. To ai ita ce dai kissan da na faɗa muku yanzu, kissan da Bukhari da Muslim suka yi ruwaya, hadisin Abi Hurairah ne, wanda wayannan matan guda biyu na gaya muku suna tare da yaransu, kowa da ɗanta, sai kirkeci ya cinye guda nawa? Guda ɗaya. Waccan fa ta san nata aka cinye fa, amma saboda wakanil insanu aksara shay'in jadala, dan adam ya fi komai gaddama a duniyar nan. Dan Allah yanzu mata guda biyu su zo su shiga rafi suna wanka, sun aje jariransu a gefen gaba, kerkeci ya zo ya cinye guda ɗaya. Dan Allah kowa ba ta san nata ba? Amma wallahi matan nan ta yi ƙema da gas, ta ce ba nata aka cinye ba. Kin fa san kayan da kika sa ma yaron ki da hulan shi da komai, kuma kin san kalan yaron ki, ba yau suka haife shi ba, ya daɗe a gidan nan, kowa ba ta san ɗanta ba. Amma matan ta ce wallahi tallahi naki aka cinye. Ta ce wacce biki kalla da kyau ba, ta ce naki fa aka cinye, ba fa nawa ba. To ai shine wannan hukuncin da aka yi ko shine ma'ana kisatuwa. Kaga bayan an je wurin annabuwa, Annabi Dawuda, Annabi Dawud, wanda shi da Annabi Dawud ya yi hukunci cewa ina babban, ina babban, waye ta girma wata? Ce ni na girme ta, bata kai ni shekaru ba. Yace to albarkan shekarunki an baki yaro. Annabi Suleiman ya ce haba baba, ya za a gane gaskiya ta hanyar shekaru? Wani ai babban kwabo ne. To shine sai ya sake shari'an, kun gane, ta hanyar cewa kawai bari a raba a ba kowa wa. Sai ɗayan ta ce mai din kar a yanka shi, na bar mata, na bar mata, ɗanta ne. Babban ta ce a yanka din, wallahi kowa ya samu nashi. Daga nan aka gane cewa yaron yaron waye? Na ƙaraman ne ma, ba nawa babban ba. Da Allah kun fahimta? To duka wannan shine ma'ana dai abin da malam ya ta karatu a kai.
Cewa wa fi qissati sabi maqtada bihi Dawud abuhu ko? Yawa, kun ga a cikin wato kissa na wannan ƙaramin yaron, wanda dai abin da yake da ƙaramin yaro a nan dai kamar yadda kuka ji shine wannan jinjirin wanda aka cinye guda nawa? Guda ɗaya, aka bar guda ɗaya. To a nan ma za ka ga akwai abin da hukuncin da babansa ya yi. Baban wa nake magana? Baban Annabi Suleiman, wanda shi ɗan ya masa gyara a kansa yana ƙaramin wa? Yana ƙaramin yaro. Wa haka Tabari yayi ruwaya anna umarahu kana hina utiyal mulk 12 aman. Lokacin da aka ba Annabi Suleiman mulki yana ɗan shekaru 12, amma ya iya mulki. Wannan zai iya mana inda ya irin wancan hukunce hukuncen yana ɗan ƙaramin yaro sosai. Wannan ka ba shi kotu ma a shekara 12 ai zai riƙe. Eh, shi yasa shi ilimi wani lokaci idan har yaro ya laƙalce shi, ya fahimce shi, ana ɗaukansa a wurinsa. Kuma in dai an gane ya gane, kuma yana da natsuwa, yana da hankali, ya ba da fatawa ana ɗauka. Shi yasa Annabi ya naɗa limami ɗan shekara 6, saboda yana da hankali kuma ya san Alƙur'ani. An gane ko? Wa qala al-mufassirun, malaman tafsiri sun faɗa fi qawlihi ta'ala wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu, mun ba Annabi Ibrahim shiriyansa tun a baya, ai hadainahu sagiran, mun shiryar da shi tun yana ƙaramin yaro. Qalahu Mujahid wa ghayruhu, Mujahid da wani sun faɗa haka. Ibnu Ata yake cewa istafahu, Allah ya zaɓe shi qabala ida'i khalqihi, haka ne kuwa? Qabala ibda'i wa tun kafin halittar sa ma ta gama wa cika ko bayyana. Wa qala ba'duhum lamma wulida Ibrahim, a lokacin da aka haifi Ibrahim, ba'atha Allah ta'ala ilaihi malakan ya'muruhu anillah, Allah ya aika mai da mala'ika yana ba shi umarni, kuma umarnin daga Allah ne, an yi arifahu bi qalbi, cewa ya san Allah sosai a zuciyarsa, wa yadhkurahu bi lisanihi, kuma ya dinga ambatan Allah da harshe. Fa qala, ya ce qad fa'altu, an gama na yi. Wa lam yakul af'al, bi ma ce zan yi ba, ya ce an gama. Fa zalika rushduhu, to wannan shine shiryar da Allah ya bashi. Wato da aka mai tallan addinin musulunci cewa an gama, ba cewa ya to zan duba ba ko zan yi, a wannan shine Allah ya bashi shiryarsa, in ji wasu malaman tafsiri. Wa qila, aka ce inna ilqa Ibrahim alaihi salatu wasalam fi nari, jefa shi da aka yi wutan nan shi Ibrahim, wa mihnatahu, da kuma jarabawa da Allah yi masa, kanat, ta kasance ne wa huwa ibn 16 sana, yana ɗan shekara nawa? 16. Ɗan shekara 16 ne duk wannan gwagwarmayar da ya har aka ce ma a jefa shi wuta. Wa in muje wa inna btila'a Ishaq, an gane ko nan ne yawa bizarhi, jarrabawan kuma da aka yi mawa Ishaq a wurin yanka, duk da wannan qadiyar qadiyya ce ta saɓani, an gane, amma abin da ya fi shahara ya fi inganci ba Ishaqa ba ne aka so a yanka, Isma'il ne, Isma'il ne. Abin da yasa aka yi wannan saɓani ma a cikin Qur'ani shine yanda ya zo gulamun alim da gulamun halim duka a cikin Qur'ani. To amma wanda ya bibi ayoyin zai samu cewa gulamun halim din shine wa? Isma'il shine halim da aka faɗa mai haƙuri. Gulamun alim kuma shi wannan Ishaqa ne. To wasu malaman sai kaga suna nuna cewa Annabi Ishaqa ne aka so a yanka, wanda kuma as-sahihul mashhuru shine wanda aka so a yanka annabuwa Isma'il ne. Wannan ishara ne zuwa ga faɗin Allah subhanahu wataala, walamma balaga ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah. An gane wannan ko? To wannan shine isharar da ake ba wani abu ba. Saboda haka al-mashhuru sahihu kamar yadda na ambata mana, wa aka so a yanka ne? Na'am, Isma'il ko? Wa inna btila Ishaq bizabhi, jarraba Ishaqa ta hanyar maganan wadin nan yanka, duk da na ce muku Ishaq Isma'il ya kamata ya zama a wurin ko? Kana ya kasance ne wa huwa ibn 7 sinin, yana ɗan shekara 7 shi. Kaga kenan tun yana ɗan shekara 7 yana da tarbiyya, ya sallama umarnin Allah subhanahu wata'ala. Wa inna istidlal Ibrahim bil kawkab, ina maganan cewa Annabi Ibrahim ɗin nan ya kafa hujja da taurari har ya ce to shi bai da lafiya, kamar ya amsa umarni kenan daga taurarinsa, domin mutanen suna da aƙidan cewa kowa yana da wa tauraro. Aka ce fa nazara nazratan fi nujum fa qala inni saqim. To wannan abin da yayi, wal qamar da wata wa shams duka ne, ai kar ku manta duk yayi hujja da su.
Kana duk ya faru ne wa huwa ibn 15 shahran, yana ɗan shekara 15. Wannan kuma kissan za ka same ta a suratul an'ami ne. An gane ko? A suratul wa an'ami, walamma janna kenan alaihi al-layl ra'a kawkaba qala hadha rabbi haddi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a, an gane ko, qamara bazigan qala hadha rabbi, shi ma dai falamma afala qala la illam yahdini rabbi. Haka kuma falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un. Kun gane? To wannan abin da ya faru, ya so ne fa shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato da wannan ya nuna musu girman Allah shek, kuma ya kira su zuwa ga tauhidi, amma kuma wani ta hanyar wani tactical way haka, ba wai ta hanyar fitowa baro-baro ba, cikin dabara. Ko ya kace shek? Yanzu tun da dai na ga garinmu gaba ɗaya abin da ake bauta mawa shine wa'annan halittun Allah ko, to sai ya ce bari yanzu ni ma zan bauta wa tauraro. Ana nan ana nan sai gari ya waye. Da gari ya waye kamar yanzu, ina tauraro a sama? Babu. Sai ya ce a a a, ba zai yi ba kuma a ce Allah na da nake bauta mawa akwai lokacin da bashi, to wa zai bani kariya kenan? Ya ce Allah ya kai mu. Ana zuwa sai rana ta fito, kaga an jima kaɗan kenan. Sai ya ce na sake Allah, na bar tauraro na koma wata da daddare, sorry. Ya fara komawa wata. Da ya koma wata, ita ma wata tana bacewa mana, saboda haka sai ta ɓace. Ya ce a'a, ba na son mai bacewa. Shine ma'ana kalmar afala, bacewa kenan. Kuma la uhibbul afil, ban son mai bacewa. Saboda haka wata ma ta ɓace. Sai ya canza ya dawo rana, ya ce ta ma fi girma. Hada rabbi haza akbar, yanzu wannan ne Allah na, kuma ta mafi girma. Duka wannan abin da yake faɗi bai kudirce shi ba a cikin zuciyarsa, kawai yana faɗi ne da harshensa domin ya ja hankalinsu. To falan ma afalat, ita ma ranar ai tana faɗuwa, sai zama ba ta. To kaga yanzu ba Allah kenan a duniya. Sai ce kai jama'a na, wallahi tallahi na barranta daga abin da kuke bautawa, wannan shirka da kuke ni dai ba zan yi ta. To wannan duk jan hankalin mutanen shi da yake ta yi don su gane tauhidi fa yana ɗan shekaru nawa? 15. Shi ne karatun da ake yi. Kaga kuwa Allah ya masa baiwa. Yawa, to shine yake cewa wa huwa ibn 15 wa shaharar ma muke magana ko, sorry, abin nan wata nake so in ce, wata nawa? 15, ba shekara ba fa, shaharan. A haka ya zo a nuskan nan, ana ganewa a wasu nusak sana, shekara. Allah ya kyauta. Waƙila aka ce uhiya ila Yusuf, an yi wahayi zuwa ga Yusuf nan ne, wa huwa sabi, yana ɗan ƙanƙanin wa, yana ɗan ƙanƙanin yaro. Allah ta'ala ya masa wa, ya masa wahayi. An fahimta ko? Allah ya ji kansa. To duka irin wa'annan dai abubuwa, farko manta asalin manufan alqadi wa alqadi Iyad, me asalin manufansa ma? Yana so ne ya nuna mana, an fahimta ko, cewa annabawa da manzanni wasu malamai na ganin su ɗabi'unsu na ƙwarai da shi aka halicce su, shi yasa tun suna ƙananan yara. Idan ka duba wancan kisa da makaranta ta Ibrahim, a nusak da yawa na Ashifa an kawo yana wata 15, wata 15 shekara ɗaya ne da me, da wata 3, shekara ɗaya da wata 3. Amma duba yadda yake haska ma mutanensa wasu abubuwa, shekara ɗaya fa da wata 3. Mu yanzu dai shekara ɗaya da wata 3 ma ya san me ke mai ciwo? Wataƙila bai sani ba, ko in ce wataƙila. Wakila aka ce uhiya ila Yusuf, an yi wahayi ga Yusuf wa huwa sabi, yana kankanin wa, inda ma hamma ikhwatuhu bi ilqa'ihi fil jub, a lokacin da ƴan uwansa suka yi nufin za su jefa shi a cikin wannan tsohuwar wa, ai kun tana ga ya batil jub. Yaqulu Allah ta'ala, Allah ya ce wa auhayna ilayhi, sai muka yi ma Annabi Yusuf wahayi, la tabbas tunabbi annahum bi amrihim hadha, wallahi tallahi sai ka ba su labarin wannan abin da suke maka. Tun daga nan ya samu yaƙini da tabbas cewa ba zai mutu ba. Kuma lam la tunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun, ila ghairi dhalika mimma dhukira min akhbarihim, da dai makamantan wa'annan daga abin da ake ambatawa na labaransu. Wa kad haka ahlu asiyar.
Malaman siyar sun ambata anna Aminata binta Wahab, Amina diyar Wahab, akhbarat, an gane wannan ko, ta ba da labari anna nabiyyana Muhammadan, cewa annabi mu alaihi salatu wassalam, wulida, an haife shi, hina wulida, a lokacin da aka haife shi, basitan yadayhi ila al-ard, ya shimfida hannunsa a ƙasa, rafi'an ra'sahu ila sama, ya dagawa kanshi zuwa sama. An gane wannan ko? Wannan wani yanki ne na hadisin Halimatu as-Sa'diyya, an gane, da take magana shayar da manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda al-Imam Tabarani ya ambata. An gane ko? Allah ya ji kansa ya gafarta masa da wa'insu daga cikin malamai. Wannan isnadi ne ya shahara kuma yana nan a wurin malaman wa sira, suna yawan ambatan shi, amma cikin isnadin shi akwai inqita'i, saboda haka yana da rauni ko jama'a mauce. Wa qala fi hadithi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya faɗa ya ce lamma na sha'atu, lokacin da na taso ina girma, buggidat ilayya al-awsan, an kyamatar min dawa gumaka, ina kyaman gumaka, ba na son gumaka. Kalmar buggidat kenan, an sa min kyaman su. Mu je wa buggida ilayya shi'r, an sa min kyaman wake-wake na banza. Manzo Allah kun ga baya wani yawan tsara baitoci, ya dai dan jajja baitin da wa'insu suka yi wanda suke da ma'ana da fasali. Mu je ya ci gaba da cewa mi walam ahumma bi shay'in, ba ran da na taɓa niyyar na aikata wani abu mimma kanat al-jahiliyyatu taf'aluhu, cikin abin da mutanen jahiliya suke aikatawa, illa marratayn, sai so biyu. Fa asamani Allah, Allah ya tsare ni minhuma, daga aikata su. Thumma lam a'ud, daga ranar ban ƙara ba. Ina jin aina baku labarin nan a baya, lokacin da duk yayi nufin ya je dan irin wurin kalan kowa nan da ake cewa kalan kowa, dandali, a dan yi rawa da ƴan mata, irin dai wannan abin da matasa suke yi ɗin nan dai, wanda ba wani ɗabi'a bace mai kyau. So ya so yayi, amma sai Allah ya kawo mai wani abu mai kamar suma, sai ya kasa zuwa wurin. Da kansa ma ya fahimci cewa kai Allah baya nufi na da wannan lamari, bari in haƙura. To haka Allah ya tsare mana manzanmu, ya zama to duk wani abin da zai yi ya zubar da mutuncin mu, Allah ya tsare. A san ba ƙaramin alkhairi ba ne a ce malamin ka ko mai karantar da kai Allah ya tsare mutuncin shi a baya. Amma sai ka zo kana tinƙaho da malamin ka, kana alfahari da shi, a ce Allah sarki, ya fa wannan malamin naka fa nan yayin wata ciki fa. Kai Allah, Allah ne shirye da bayinsa. To sai ka ji duk da ya shirya, amma babu daɗi, ana aibanta kawa da shi. Ko ka san ko mutane suke irin wannan abu, sai tuno wani abu can da ya faru, wakila in an yi rashin sa'a malamin ya aikata wani abubuwa a baya, sai ya ce wannan malamin naku fa da fa sai ya shanye karan wiwi 20 a rana. To me amfanin ambatan? Za ka ga babu, amma dai ɗabi'a in adam akwai cin zarafi ko? To Allah ya tsare mana manzon Allah, duk irin abubuwan nan ma ba wanda zai kalli manzon Allah ya ambaci irin wannan aikin banzan tare da shi, babu, sai dai alkhairi. Ta kusa da manzon Allah suka ce da ta nesa ba abin da kake kallo sai kayan kamshi. Kayan wa? Kamshi. Kun gane hikiman su? Wato duk wani abu mai kyau kawai kake gani. Summa in je? Summa ne? Ya tamakkanu al'amru lahum ko? Daga nan kuma sai al'amari ya tabbata ga su annabawa da manzanni. Wa tataradafu nafahatullahi alaihim, daga nan sai kaga kamshin Allah yana ta bibiya a kansu. Allah ya ba su kaza, Allah ya ba su kaza, Allah ya ba su kaza, ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala za su dinga bibiyan juna. Tataradafu wa tushriqu anwarul ma'arif fi qulubihim, anan ne za a ga haske na ilimi, an gane ko, zai dinga haske a cikin zukatansu, hatta yasilu algayata, har su kaiwa magaryan tikewa, shine gaya. Wa yablughu bi istifa'illahi ta'ala lahum bin nubuwa, sai su kai wani mataki sakamakon zaɓin da Allah ya musu ya ba su annabta, fi tahsili hadhihi al-khisal sharifa, su dinga tattaro wa'annan ɗabi'u kyawawa, an nihaya, wato su tattaro mafi kaiwa makura, duna mumarasatin wala riyada, ba tare da wani gogayya da suka yi da wasu ba, wala riyada, ba kuma tare da sun koya ba, sun yi practical, an fahimta ko, sun iya, wato Allah ne ya halice su a kai, ba mumarasa ba riyada. Ai galibi mu muna koyan abu ne, in muka gama koya sai mu ta gwadawa, mu ta gwadawa, sai mu iya. To su ba koyan ba gwajin.
Qala Allah ta'ala: walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman. Da ya kai matakin wa girma, ana magana Annabi Musa ne fa nan, dan ayan ta Kasas ce, Kasas kuma surar Annabi Musa ce, haka ne ko? Kusan shine jigon wannan sura ta abin suratul Qasas. To saboda haka, walamma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai magaryan wa cikewa, wastawa, kuma ya daidaita a cikin halitta, atainahu hukman wa ilma, mun bashi hukunci da kuma ilimi. Wa qad najidu ghayrahum, an gane, yutabbi'u ala ba'd hadhihi al-akhlaq duna jami'iha. Za mu iya samun wa'inda ba su ba an ɗabi'antar da su, kun ji? Wa qad tajidu ko najidu, za mu iya samun ghayrahum, wanda ba annabawan ba, kuna ji na ko jama'a? Yutabba'u, za a ɗabi'antar da shi, ko yutabba'u, duk wanda karanta, ala ba'd hadhihi al-akhlaq, akan sashen ɗabi'un nan, duna jami'a, ba duka ba. Su annabawan mun ce an ɗabi'antar da su ne akan duka, amma wanda ba su ba za a yi ɗabi'antar da shi akan sashi. Kamar a ce an haife ka, tunda aka haife ka da haƙuri kuma kana da gaskiya, amma zai yi wahala ka same su baki wa. Amma annabawa ana so a ce su baki ɗayan Allah ya ba su. A wa yuladu alaiha, za a iya haihuwar mutum akai, fa yashulu alaihi iktisabu tamamiha, sai ya zamo zai yi sauƙi gare shi ya koyi sauran da za su cika mai ɗabi'un. An gane ko? Inayatan min Allah ta'ala, wannan kulawa ne Allah ya bashi. Kama nushahidu, kamar yadda muna iya gani, min khalqihi, daga cikin halittar Allah, ba'da sibyan, ga wasu ƙananan yara nan, ala husni samti, suna akan kyakkyawan tafarki. Jama'a, mun ji ko? Za ga yaro ƙarami, amma wallahi yadda kasancewa ya je makaranta kuma bai je ina din ba, Allah ne ya halicce shi da kyawawan wa da ɗabi'a misali, aw shahama, ko kaga yana da izzatun nafsi. An gane wannan ko? Wato yaro ne wanda za a ga yana da izza wurin fuskantar abubuwa manya-manya, haka ne mana? A shahama, sai ga yaro ɗan ƙarami, wani ɗan ƙaramin yaro, amma yaron baba alƙur'ani mai girma sai ya gama hadda a shekara 7. Tsakani da Allah, kowane yaro ne yake da wannan? Kaga Allah ya halice shi akan ashahama, wato izza da fuskantar abubuwa manya-manyan al'amura, zai fuskance su kuma sai ya cin musu. Kun gane irin wannan? A ilimi ana samu matasan ƙananan yara sai ga sun yi karatu mai zurfi sosai. Ana samun wannan a harkar duniya kan, sai ga yaro ɗan ƙarami amma Allah ya mai wani hazzi a harkar neman kuɗi ko a harkar ilimi. To wannan ana samu. Au sadiqin lisani, ko gaskiyarwa harshe. A cikin yaranki sai su ga ga wani ɗan ƙarami da shi, amma duk yayyinsa za su yi ƙarya, shi zai faɗuwa gaskiya. Ya ce in duka na za ku yi ku doke ni, Allah na ganin ku, amma dai sai ya faɗi gaskiya. Awi samaha, ko kuma me yafiya, kau da kai, shi yana da afuwa, ba irin sauran yan uwansa ba. Wa kama najidu ba'dahum ala ziddiha, kamar yadda kuma muke samun wasu yaran suna rayuwa akan kishiyan wannan, ai haka ne ko? Fa bil iktisabi, to da nema din, ka je makaranta ka koya, yakmulu naqisuha, mutum zai cika abin da ya tawaya, sai ya zama abin da ya tawaya zai cika. Wa bil riyada, da kuma wato ainihin abin da ake cewa mutum yana gwadawa, yana ƙara gwadawa, yana ƙara gwadawa, yana gogewa, wal mujahada, da ƙoƙari, yustajlabu ma'adumuha, za a iya samun abin da aka rasa. Wa ya'tadilu munharifuha, wanda kuma ya karkace za a seta shi. Wa bi ikhtilafi hadain alhalain, to da sabawan halin nan guda biyu kuma, ya tafawutu nasu fiha, to sai zan mutane suna fifitan wa juna. An gane ko? Yasa zaka ga gwargwadon ɗabi'un da mutum ya samu tun asali, to gwargwadon yadda samun sauran zai mai sauƙi, gwargwadon kuma yadda ya rasa, to gwargwadon yadda samun sauran zai mai wahala. Haka abin yake. Wani an yi rashin sa'a ya zo ba ko ɗaya, ba haƙurin, ba kirkin, ba amanan, ba gaskiyan. To wannan ko makaranta aka kawo maka shi sai ka wahala sosai, dan shi ya zo ne ka bashi gaba ɗaya ɗabi'un alkhairi duka, akramakallah, bai da ko ɗaya. Wani kuma alhamdulillah ya samu mafi yawa, a haka ya zo gaban ka. Saboda haka kawai za ka yi studying ɗinsa ne, me bai da shi, me bai da shi. Ya kai mutumin kirki ne, ba dan kana yin abuwa abu kaza ba da za ka gane da shi kenan. To haka mutane suka bambanta, in ji malam. Ina da za mu iya ci gaba. Wa kullum, kuma kowa da kake gani ko, to muyassarun lima khuliqa lahu, Allah ya sauwake mai abin da aka halice shi saboda shi ne. Wa lihaza ma, an gane ko, Duk talafa salafu fiha hal hadha al-khuluqu jibilla aw muktasaba. To dan haka ne sai ya zama to magabata suna saɓani game da ɗabi'un manzon Allah, shin an halicce shi akai ne ko ya je ya nema? Kuna bi na ko? Fa haka Tabari yayi ruwaya, yayi kaito an ba'd salaf, daga sashin magabata, annal khuluq al hasan, ana ji na, ɗabi'u kyawawa, jibilla halitta ne, wa gariza duka dai halitta ne da Allah ya soka a tare da annabi, ai fil abdi, cikin bawa. Wa hakahu an Abdullah bin Mas'ud, ya haikaito wannan fahimtar daga dan Mas'ud da Hasan, wa bihi qala huwa, shi ma shine ra'ayin al-Imam Tabari din, shine wa bihi qala huwa aya Tabari. Wasawabu ma asalnahu, amma abin da yake daidai shine abin da muka tabbatar muku cewa, an gane ko, na annabawan na iya zamtowa an halicce su akai, amma na sauran mutane fa ba an halicce su akai ba ne. Allah na iya halittar mutum akan sashi ya rasa wa sashi, a lokacin da annabawa an halicce su akan duka. Wa qad rawa Sa'd an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: kullu al-khilal yutba'u alaiha al-mu'min. Duk wani ɗabi'a da kuka sani ana iya halittar mumuni akai, an gane ko, mumuni na iya aikata su, illa al-khiyana wal kadhib, amma banda ha'inci, banda wa ƙarya. Mumuni baya ha'inci, mumuni baya ƙarya. Wannan yasa ma kaga ita siffofi da yawa suna na Qur'ani, za ga Allah ya siffanta da su a babi na intiqami. A babi nawa? Al-intiqam. Sai ya zamto ya siffanta kansa da su ne ala ba sabilil mushakala, sabilil wa mushakala. Kamar misali, nasullaha fanasiyahum, Allahu yastahzi'u bihim, innahum yakiduna kaida wa akidu wa makaru wa makara Allah wallahu khairul wa halumma jarra wa halumma da ire-iren duk za a ga wannan yana nan. Amma da aka zo inda ya kamata Allah ya siffanta da ha'inci, wallahi malam sai bai yadda ya siffanta kansa da ha'inci ba, sai ya ce khanullaha fa khanahum, a fa amkana minhum, fa amkana minhum, bai ce fa khanahum ba. Dan ha'inci mumuni baya ha'inci. Duk da mu a yau akwai musulmai, ban ce mumune ba, masu yi ko ya ma yawa, wal kadib dawa da ƙarya. Allah ya shirya mu. Wato kenan zaka iya samun mumuni ya aikata wasu ɗabi'u wanda ba masu kyau ba, amma mumuni ne, sai ya tuba zuwa ga Allah. Amma dai ha'inci, mumuni bai da ya ha'inci haka ƙarya, mumuni yana nisantan ƙarya. Wa qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi hadisihi ko: wal jur'atu wal jubn ghara'izun yad'uha Allahu haythu yasha'u. Wannan ruwayan tana da rauni, an gane ko, saboda Ma'adi ibn Sulaiman da ke isnadin ta mutum ne mai matsala, amma dai bari a fassara. Wal jur'atu ƙarfin hali kenan, shine jur'a. Wal jubnu da ragwantaka, gara'iz halitta ne, yad'uha Allahu haythu yasha, Allah yana sanya su inda ya ga dama. Wa hadhihi al-akhlaqul mahmuda wal qisalul jamila kathira. Wa'innan ɗabi'u suna da yawa abin yabo. In ka ce al-akhlaq al-mahmuda, ɗabi'u abin yabo, al-qisalul jamila, kyawawan ɗabi'u, kasira, suna da yawa. Walakin na sai dai mu nadhkur usulaha, za mu ambaci wa tussansu, wato ginshikin su, wa nushiru ila jami'iha, sai mu ishara zuwa ga sauran, wa nuhaqqiqu wasfahu sallam biha insha Allah. An gane ko, za mu tabbatar da siffanta manzon Allah da su insha Allah. Ya fita? Faslun fi nabahati aqlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fasali da zai yi ƙarin wa haske game da nabaha na hankalinsa. In ka ce nabaha na hankalinsa, ana maganan kaifin ƙwaƙwalwa, wato zurfin tunani da Allah ya bashi, zurfin tunani da Allah ya ba manzan Allah. Mutum ne mai hangen nesa, mai hankali sosai, shine na bahatuwa akali, zurfin tunaninsa. Amma aslu furu'iha wa unsur Yanabi'iha wa nuqdatu da'iratiha fal aqalu. Wancan ɗabi'un da muke magana kyawawa na manzon Allah, asalin rassanta, wannan rassan, to ina ne tushen? Wa unsuru yanabi'iha, ina ne asalin mabubbugan inda ruwan kewa bubbugowa? Wa nuqdatu da'iratiha, ina ne digon ɗan ba wanda ɗabi'un ke kai komo a kai? Fal aqalu alladhi minhu, wannan kyakkyawan hankali, alladhi wanda minhu, daga wannan hankalin ne yanba'isu ilmu wal ma'rifa, ilimi ke tasowa. Shi yasa mahaukaci bai da kasuwa ilimi. Ko yayi ilimin ma, in ya haukace zaka ga ya dawo ya burkice. Wannan hankalin shine tushe na ɗabi'unta na manzan Allah baki ɗaya, ya fi kowa hankali. Wa yatafarra'u an hadha, abin da yake rassantuwa daga wannan, suqubur ra'ayi ya fita, shine ra'ayin manzon Allah alaihi salatu wasalam mai haske, wa jawdatul fitna, da kuma kyawun, an gane ko, alfitna, kaifin ƙwaƙwalwa, wal isaba, da dacewa a cikin komai, wa sidqu dhanni, ka ce min da kuma kyakkyawan zato, wan nazar lil awaqibi, da kallon ƙarshen komai, wa masalihin nafsi, da kuma maslahan kai, wa mujahadatu shahawa, da yaƙan sha'awa, wa husnu siyasati, da kyakkyawan jagoranci, wa tadbiri, da gudanarwa, wa qatina'ul fada'ili, da taskance falaloli, wa tajannubi ar-rada'il, da kuma nisantan miyagun ɗabi'u da kaskanci. Ar-raza'il ba kaskantattun ɗabi'u kenan. Wa qad asharna ila makanihi sallallahu alaihi wasallam minha, mun yi ishara zuwa ga matsayin manzan Allah game da ɗabi'un nan alaihi salatu, wa bulughihi minhu, da matakin da ya kai, wa min al-ilmi al-ghaya, da kuma ilimi na ƙarshe, allati lam yablugha basharun siwahu, wanda ya kai wani makuran da ba ɗan adam da ya kai matakin nan in ba manzan Allah ba. Zan maimaita wannan karatun. Yace wa qad asharna ila makanihi minhu, mun yi bayanin matsayin annabi a wurin hankali, wa bulughihi minhu, mun yi bayanin inda manzon Allah ya kai, wa min al-ilmi al-gaya, mun yi bayanin yanda ya kai makuran cikewa a wurin wa ilimi, allati lam yablugha basharun siwahu, wanda babu dan adam da ya kai matakin nan in dai ba annabi Muhammad din ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa iz in ne jalalatu mahallihi min zalika wa mimma tafarra'a minhu mutahaqqiqun inda man tatabba'a majari ahwalihi wa irada siyarihi wa dala'a jawami'a kalamihi wa husna shama'ilihi wa bada'i'a siyarihi wa hikama hadisi wa ilmahu bima fi at-taurati wal injili wal kutub al-munazzala wa hikam al-hukama wa siyar al-umam al-khaliya wa ayyamiha wa darb al-amthal wa siyasat al-anami wa taqrir ash-shara'i wa ta'sil al-adab an-nafisa والشيم الحميدة إلى فنون العلوم التي اتخذ أهلها كلامه عليه السلام فيها قدوة. Yace wa iz jalalatu mahalli min zalika, da kuma irin girman matsayin annabi a cikin haka, wa mimma ta ko tafarra'a minhu, da kuma abin da ya rasantu daga manzon Allah, an gane ko, tafarra'a minhu mutahaqqiqun inda man tatabba'a majari ahwalihi, an gane, da kuma ainihin abin da mutahaqqiq, in ka ce mutahaqqiq, wanda yake mai kalele cewa ko mai tabbatarwa ya rassanta, amma fa a wurin man tatabba'a majari ahwalihi, duk wanda ya bibiyi yanda ɗabi'un annabi ke gudana da halayensa, wa irada siyarihi, da kuma yanda tarihinsa yake gudana, wa ɗala a jawami a kalamihi, a wurin wanda ya leƙa ya ga abin da maganar annabi ta tattaro na hikimomi, wa husna shama'ilihi, da kyakkyawan ɗabi'unsa, wa bada'i asiyarihi, da kuma kyawun tarihinsa, wa hikami hadisihi, ko wa hikamawa, da hikima da ke cikin zancensa, wa ilmuhu, da kuma ilimin annabin, bima fi taurati wal injili, yanda ya san abin da ke cikin attaura da injila, wal kutub, da sauran littattafai al-munazzala da aka saukar, Wa hikamil hukama, da kuma hikiman masu hikima, wa siyaril umamil khaliya, da tarihin al'umma da suka wuce, wa ayyamiha, da kwanakinsu. In ka ce kwanaki, abin da ake nufi kwanakin bakin ciki da kwanakin wa farin ciki, su ne ayyam da ake magana. Wa zakirhum bi ayyamillah. Wa darbil amsal, da abin da ke cikin zancen annabi na buga misalai, wa siyasatil anam, da jagorantan bayi, wa taqriri shara'i, da kuma tabbatar da shari'a, wa ta'silil adabin nafisa, da yanda manzon Allah ya kafa ladubba tsada da masu tsada kenan fa nafisa, wa shiyam alhamida, da kyawun ɗabi'a. In ka ce shiyam, jami'i kamar na shima ne, shima kuma hali, inna shimatakal haya'u, an gane ko? Ila fununil ulum, zuwa ga wasu fannoni duka na ilimi, allati ittakhadha ahluha kalamahu, wanda za a ga masu ilimin ma sun riki maganar manzon Allah fiya a ilimin nasu kuduwa, shine abin koyi. Wa isharati hujja, sun riki isharorin da annabi shine hujjansu. Kal ibara, ana bin karatun nan ko? Kaman fassara mafarki. Yanzu da yawa suna fassara mafarki ne based on yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara gare shi. Akwai littafi da aka ware ko a Bukhari na mafarki. Annabi daga cikin damar da Allah ya bashi yana fassaran wa in gari ya waye, wato yana nufin aka yi sallah ta asubahi, yakan tambayi sahabbai ce, ko cikin ku akwai wanda ya gawa mafarki? Wanda ya ce na yi mafarkin abu kaza da abu kaza, sai manzon Allah ya fassara. Na yi mafarkin abu kaza da abu kaza, sai manzon Allah ya fassara masa. Akwai ran da ya ce musu, ko cikin ku akwai wanda ya mafarki? Suka yi shiru, suka ce babu. Ya ce to ni na yi mafarki, bari in ba ku labari. Shine ya labarta musu wani labari mai tsawo na mafarkinsa alaihi salatu wassalam. To abin da nake so in faɗa a nan shine, kun ga an riki wannan ibarar nashi fassaran wa mafarki wani lokaci a matsayin abin koyi ga wa'insu. Wa tib, haka ne, da wa harkar likitanci nan ma, na'am, za ka samu cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam akwai maganganunsa da yawa da likitoci suka amfana da su. Wal hisab, ilmin lissafi fa, wal fara'id, gado, wal nasab, dangantaka, wa gairi zalika, da wa'insun wa'innan, mimma sanubayyinuhu, wanda za a yi bayanin su fi mu'jizati, in mun zo bayani game da wa mu'jizansa insha Allah ta'ala, duna ta'alimin, wanda duk ya san su ne ba tare da me yawa koyo ba, wala mudarasa, ko kuma ya je ya yi darasi a makaranta, wala mutala'ati kutubin, ba kuma tare da ya leko su a wani littafi ba na man taqaddama, wanda ya gabata, walal julus, ba tare da ya zauna ba, ila ulama'ihim, zuwa ga malaman da suka san fannin. Bal nabiyyun ummiyun, an ce annabi ne ummi, ma'ana bai iya karantawa bai iya rubutawa ba, haka ne. Lam yu'raf bi shay'in min zalika, ba a sanar da shi komai daga cikin haka ba, hatta sharaha Allahu sadrahu, ku duba har zuwa lokacin da Allah ya buɗe wa kirjinsa, wa abana amrahu, ya bayyana lamarinsa, wa allamahu, ya sanar da shi ilimi, wa aqra'ahu, ya karantar da shi. Yu'lamu zalika bil mutala'a, duka za a gane wannan ta hanyar bincike, wal bahth, duka dai bincike ne, wancan leke leke, wannan bincike, min halihi darura, an gane ko? In dai kayi bincike game da halin manzon Allah, to wajibi zaka san wannan. Wa bil burhan al qadir ala nubuwwatihi nazaran, kuma ta hanyar hujjoji, an gane ko, wanda babu shakku akan su, masu yankan shakku akan cewa shi annabi ne ta hanyar nazari. Fala nutawilu, ba za mu tsawaita ba, bisandil qasisi, wai mu ta koro kissoshi, wa ahadil qadaya, da wa'insu mas'aloli ɗaiɗaiku, is domin majmu'uha, gaba ɗayansu, ma la ya'khudhuhu hasrun, abu ne wanda yake ba za ka yi kididdige su ba, wala yuhitu bihi hifzu jami'in, haddan wani mai hadda ba zai iya haddace su ba. Wa bi hasabi aqlihi kanat ma'arifihi, so gwargwadon hankalin annabi gwargwadon ilimin sa, ila sa'iri ma allamahu Allah ta'ala, ka ƙara zuwa ga sauran abin da Allah ya sanar da shi, wa atla'ahu alaihi, ya tsinkayar da shi akai, ma'ana ya nuna masa, min ilmi ma yakunu wa ma kana, na ilimin wani abin da zai faru ma nan gaba. Domin manzon Allah bai ba mu labarin abubuwa da yawa ba na kiyama ma ya ba mu.
Shine ma kana wa mawa, da kuma abin da sun faru a can baya ko sun faru a baya, kamar tarihin annabawa duka gashi nan. Kaga wannan ma kana ne, wanda kuma za su faru a kiyama. Kaga ma waye, ma yakunu wa ma sayakunu ko yawa, wa ajaibi wa qudrati, da kuma abubuwa masu ban mamaki na girman ikon Allah, wa azim malakuti, da kuma girman masarautarsa. Qala ta'ala: wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya ce Allah ya sanar da kai ya Rasulullah abin da da baka san shi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, fadalan Allah gare ka mai yawa ne. Haratul uqulu, hankula fa da kwakwale sun murkice, fi takadiri fadlihi alai, sun kasa ya kaddara gwargwadon fadalan da Allah ya wa annabi. Ba wata ƙwaƙwalwa, ba wani hankalin mai hankali da zai iya gane gwargwadon falala da Allah ya wa annabi. Wai karatun da na fita babu. Wa kharisat al-alsunu, harasa duka sun zama bebaye, sun kasa magana. Shine kharisat, daga akharas, akharas kaman bebe kenan wanda baya iya magana. To duka harsuna sun kasa magana. Aha, duna wasfin, ba sun kasa kawo siffan da yuhitu bidalika, zai iya kewayewa ga ɗabi'un annabi da abin da Allah ya bashi, aw yantahi ilayhi, ko ya kai magaryan wa tikewa. Anan kafin na wuce, malam yana magana game da cikan hankalin manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato ƙarfi na ilimi da Allah ya bashi. An gane wannan? Yace kusan yanzu an kai matakin da duk masu wani ilimi suna kwafi misali daga manzon Allah. An gane shi? Duk da ba mu ce annabi wani ya zo da ilimin asalinsa. Idan kun bi wata muhadara da muka yi jiya, mun yi wata lecture a GGS na Sabon Afaka na Mando, makarantar sakandirin can na mata da maza da ke Mando, ni da barista Malam Adam Almandawi. Shi ya yi magana game da rayuwar yara musulmai a makarantar boko. Ni na yi magana game da ma'anar ilimin addini da kuma yadda za a iya karantar ilimin boko ba tare da addini ya watse ba. A cikin bayanan da na yi, ni na ambaci cewa akwai wasu ilmummuka da yake cikin boko wanda za ka samu cewa har su turawan da suka zo da ilimin bokon, wa'innan ilmummukan namu ya taimaka musu sosai wurin fito musu da wasu abubuwa fili. Ina fata an fahimce ni. Eh, akwai wasu ɓangarori da wasu musulmanmu da suka san Ƙur'ani da sunna suka yi rubutu a kai, irin su jiya mun kawo misalin Alhaisam, mun kawo misalin Jabir, an gane ko, Ibnu Hayyan mai aljebra, mun kawo misalin su Razi, mun kawo misalin su Fairabi, mun kawo magana misalin Ibn Rushd, mun kawo misalin su Magili di Magalite, mun kawo misalin su Arrazi. Wa'annan wanda za a ga su 'yan boko suna ce musu Islamic philosophers. Ka gane? Duk da na sani cewa da yawa daga cikin wa'annan Islamic philosophers da ake cewa sun ɗan samu matsaloli da yawa, sun yi ridda. Kuma dama yana daga cikin illar bokon, shi yasa muka yi musu bayanin ilimin boko in za ka koye shi ya ya kamata ka koye shi. Muka ce abu na farko, an gane, wato they are to adopt the methodologies, not the ideologies. Abin da ya kamata su yi adopting shine method, ka kyalewa ideologies wa arna kayansu. In har ka ce yanzu za ka dinga kwaso tunani irin na arna, ka gane ko, to zai zama to kayi boko ne tare da ɗabi'un arna. Amma method, ya suke simoto, wane method suke bi su yi waya, wane method suke bi su riga irin wannan, shi ya kamata mu koyi method ɗin. Ideologies ɗin su mu ƙyale musu wa kayansu. Sai abu na gaba kuma, good intention. Dole mu shiga boko da kyakkyawan wa manufa. Kuma late Prophet Muhammad alaihi salatu wasalam be our role model. Kenan annabi ya zama shine abun walinka. Yawwa, kenan wa'innan arnan gaba ɗaya za mu je mu koya, amma kar ka zo kana kawo mana maganar su Karl Marx, ka gane, maganar su wa arne kaza, wa'insu manya manyan arna da faɗin sunayen su ma da wahala.
Ya fita ba su ba ne abun wa. Muna da su Abubakar, muna da su Umar, ko muna da malamanmu na addini. To sai kuma ya zama to kada a yi bokon da manufan abun wa kadai, abun duniya kawai. Kaga mun zama materialistic kenan. Kenan kawai abin da ake so yanzu a yi boko a samu kuɗi. A za a yi boko ne don sai a duba a ga wata gudunmuwa za a ba musulunci da wannan ilimin waɗin bokon, ire-iren wa'innan. To a cikin ilimukan da na ishara gare su a muhadarar jiya din, misali a ɓangaren da malam ya kawo nan, ya kawo maganar ɗib, likitanci, wanda jiya mun ishara gare shi. Kaga yanzu annabi ya nuna cewa habbatu sauda, habbatu sauda shifa ce daga dukkan wani cuta, haka ne? Masha Allah. A nan wata gudunmawa ya ba da a wani fanni? Harkan medicine, ko ka ce harkan pharmacy, ko tunda cewa habbatu sauda kaza ne, kaga ya kumshi duka. Ya zo ya ce in ɗayan ya kwanta bacci ya farka, kada ya ɗauki hannun shi ya tsumbula a cikin wa, a cikin ruwa, har sai ya wanke shi so kaza. Wannan kuma hannun duka Turawa sun yarda cewa babu wurin da ke ɗaukan ƙazanta a jikin ɗan adam irin shi. Yana ɗaukan ƙazanta sosai nan sai tafin ƙafarka. An fahimci wannan? Shi yasa ko abinci ne da ka same hannu, me zai faru? Zai lalace ne in ba cinye shi ba. Amma in baka sa cokali ka yi ba lafiya nan, germs ɗin da viruses da suke nan, bala'in ya ɓaci. Shi yasa suke ganin aibi ne sa hannun a ido, wai dan ka ji wani abu na ma kai ka ɗauki hannun ka sa ido kana goge ido kana, duk matsala ne. Gara ka sa wani tissue ko abin da ya kama da wannan, saboda abin da ke hannu na musiba yana da yawa. Ko ciwo ne kake sa mai hannu haka, ba zai warke da wurin baya yake dawowa. Shi yasa kika yance ba an fara susan ku, an fara susan ku, ba susan ba ne matsalan. Hannun da ake sanyawa ana daddamulawa, ana ƙara mai wani cututtuka da ire-iren su. To kaga duk annabi nan ya lura da wannan kuma ya ba da mafita a wankewa. Mun yi magana a muhadarar jiya game da quarantine da ake magana, quarantine lokacin wannan abun me sunanta, corona ɗin nan da har yau dai ba mu ganta ba sosai. To wannan corona da aka yi lokacin nan, ba an killace mu kusan wata 7, kuma aka zo matakin da cewa idan ana zargin ka kamu da ita sai a killace ka. Wannan quarantine din, kada a shiga cikin mai cuta, kuma kada a yi mai cuta ya shigo, shine sai kira wannan quarantine ko. To wannan abin yanzu waye sunnanta shi? Kaga manzo Allah ya zo da shi. Kun gane Hausa na? Annabi ya zo da shi, shek shine ya ce kada a shigar da mai cuta cikin mai lafiya. La tudkhilu al-musih ala al-marid. Kuma ya ce in ka zo wani gari kaga ana annoba, to na waje kada ya shiga, na ciki kada ya fita. Duka wannan me yake koyar da mu? Duk irin wannan kiwon wa lafiya da lura da irin wa'annan abubuwa. Kun gane ko? To kuma mun yi bayanin cewa shi musulunci tun a farkonsa bai adawa da ci gaba. Musulunci bai adawa da ci gaba. A sakafa ko modernization da ake cewa, civilization, development, duk musulunci bai adawa da wannan. Abinda musulunci ke adawa da shi shine mummunan ɗabi'a. To ɗan boko, wannan mummunan ɗabi'an da ke cikin wa boko shi za su tsame, amma sauran duka na ci gaba da wayewa, ƙere-ƙere, fasaha, duk musulunci na goyon baya. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, ba manzan Allah ba ne da kanshi ya ibi mutum goma goma ya ba waɗanda sun iya wa karatu da rubutu, ana kiransu literate misali, literate. Saboda haka duk wanda suka iya rubutu nan da karatu, ya ce ga mutum nawa nawa, goma goma, ku koyar da su. Arna ne aka kama bursuna, aka ba su musulmi su koyar da su. A tunaninku ilimin me za su koya musu? Boko ne. Shi ya tura Zaidu sahabin sa, ya ce ka je ya koyi yaren Yahudawa. Ya je mastering komai da komai, da morphology da phonology da grammar duka a cikin sati 2. Ya dawo ya ce an gama mastering annabi. Amma kaga yare ne na Yahudawa, ya ce je ka koyi. Ko ya kuka ce? Yana mutunta ilimi kuma yana barin ilimi a wurin mai shi. Yace antum a'lamu bi umuri. Ya karɓi shawaran Ummu Salama akan harkar rayuwa, ya karɓi shawarar Salmanul Farisi akan harkar yaki. Duk manzon Allah yana bai adawa da ci gaba ko wayewa. A ga amuwa dama ya ce na so na hana mata yin gwarne.
Mu dai mukan ce gwarne, ni ba san ko wani akwai wani Hausan ba da za a gane. An haifi yaro yanzu yanzu kawai kuma a ɗauki wani ciki, ga ciki ga sabon goyo, gwarne kenan ko? Ya ce na so na hana, sai ya zama to a bari sai an yaye wannan kenan, kamar ya so ya introducing wannan family planning system din. Ya ce amma sai na duba daga ga Farisawa da Rumawa can wanda suna da ancient civilization, ci gaba na da tun kafin mu zo, su suna nan kuma sun daɗe a harkar medicine da harkar pharmacy da sauran kere-kere. Ya ce sai na ga duk da wayewansu na ilimin zamani suna yi, sai na gano cewa bai da matsala, da yana da matsala ba za su yi ba. Kun gane shek? Kamar yanzu ne mu tun da dama mu Najeriya galibi kawo mana ake yi. Sai ka ce tun da na ga bature yana sa waya a kunne, ni ma nace bari in sa, da da matsala ba zai sa ba. Me dalili? Saboda kana ganin da a ce matsalan babban matsala ce kamar yadda ake zuzuta ta a bayan da za a yi su su dinga sawa, amma kuma suna sawa ko sanya ta a gaban aji a ce akwai radiation ko akwai kaza, duk kasa ana faɗi. To sai ka ce tunda na ga suna yi ni ma nake yi, saboda ina ganin da abin ya kai inda ake tunani su suna da wayo kuma suna da kin mutuwa. To Annabi da kansa a nan kaga ya duba wa'incan mutanen wanda sun yi nisa wurin ci gaban duniya, ya ce ya ga suna wani abu la'alla ba zai haifar da ko an dan fahimci da na nufa. So duk wannan muna so mu ce maka manzon Allah alaihi salatu wassalam a wannan fasalin da muka gama ya tabbata mutum ne wanda ya kawo ma duniya ci gaba, su ma sun amfana wa. Kar kai magana abin da yake Qur'ani fa na fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun, ko kaga nan ma ana magana nervous system ne, ana magana nervous system ne da tsarin shi yanda yake wurin mace da kuma yanda yake a wurin wa namiji ba ɗaya ba ne. Allah ya yi differentiate, ya rarrabe. Ga magana embryology da ake magana, yanda jariri ke rayuwa a cikin mahaifa da sauransu, duk Qur'ani ya yi bayanin step bayan wa step har zuwa haihuwa, ko ba gaskiya ba? Ka duba yanda aka yi magana game da ita kanta duniyar ma cewa da sama da ƙasa da suna haɗe ne aka raba. Kai ka ce da haka suke, haka haka binded together, sai aka ware wannan, wannan sai ta koma sama, wannan sai ta zama a ƙasa. Kuma Turawan duka binciken su ya kai su har da gano ma inda yake mahaɗan. Duk ire-iren wannan kaga wani abubuwa ne da za ka ga Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin shi na baƙauye wanda ake kallon shi a ƙauye, bai iya rubutu ba, bai iya wa, sai ga shi abubuwan da mu muke gani yau muna cikin zamanin globalization, zamanin ci gaba, 20th century, amma ga Annabi kuma alaihi salatu wassalam duk an shiga lab din, an je kazan, an yi gwaje-gwajen duka, da kyar aka gano sakamakon. Ga yacan shi ba lab din ba komai, kuma ya ma tuntuni ya gano sakamakon. A yana nuni akan gaskiyansa. In ka ga wahalar da suke sha kafin su gano wani abin a yau, amma sai sun gama wahala sai a ce tuntuni Qur'ani fa ya dan ishara ga wannan abin. Su ce a ina ƙarya ne, a ina mu ne farko, a ce wallahi, sai kuma a nuna musu gashi, sai su yi ta mamaki. Ina jin tambihin nan yayi. Fasalin ko fi hilmihi wa ihtimalihi wa afwi wa sabari. Hakurin Annabi, a'a ba haƙuri ba ne farko, hilmu ya kawo ko juriya, to juriya, wa ihtimalihi da ɗaukan cutarwa, a cutar da kai kawa ka iya jurewa, wa afuhi da afuwarsa, wa sabrihi da haƙurinsa. Ana jina ko? Sallallahu wa alaihi wasallam. Wa amma hilmu, mu koma maganan juriya, wal ihtimal da wa kenan duka kun yi shiru kuma. Jure mu cutarwa ko wal afu ma'al qudra, da yin afuwa in ya samu daman ya rama, was sabru ala ma yukra, da haƙuri akan abin da ake kyama. Wa baina hadhihi al alqab, a tsakankanin wa'annan laqabba farqun, akwai bambanci. Fa innal hilma, kaga haƙuri, halatun, wani yanayi ne na tawaqqur. An gane halatu ne? Halatu tawaqqur, hali ne na natsuwa, wa tabatin, da kuma tabbata, inda al-asbabil muharrikat, a wurin sabba masu motsa zuciya. Gashi abin da ya kamata ya motsa ka ya zo, amma sai ka jure. Wal ihtimal, juriya, habsun nafsi inda al'alam, ka tsare ranka lokacin da kake jin zafi, wal mu'diyat, da abubuwa masu cutarwa, wa mithlu has-sabr, haƙuri ma yayi kama da shi.
Wa ma'aniha mutaqariba, amma ma'anansu yana kusa da juna, amma suna da wa bambanci. Kun ga ya mana tarifin hilmu da al-ihtimalu da kuma alwa. To me bambancin su? Abin da ya kamata ya motsa ka ya zo, amma ka kiwa, wannan sunan shi hilmu. Ga gadadi kana ji, ga gadadi kana ji, kana jin cutuwa, amma ka kira ki, me wannan? Ihtimal, ka jure kenan. Haƙuri kuma ka tsare ranka a wurin da'a ga Allah, ka tsare ranka ka hana shi sabo, wannan shine as-sabru. Idan akwai as-sabru ala aqdarillah al-mu'lima, akwai as-sabru ala da'atillah, akwai as-sabru ala tarki, na'am, ala tarki ma'asiyatillah. An tana su guda uku, inda ina jin ko rubutun mu na Ramadaniya na shekaran jiya ne ko jiya mun yi magana kan mai da'awa dole ya zama wa mai haƙuri, kuma a duka wa'annan nau'ukan haƙurin baki ɗaya ko. To ya ce wa amma al'afu, amma dangane da ita wa afuwa, fa huwa tarkul mu'akaza, shine ya kamata ka kama mutum ka mai hukunci sai ka ce ka yafe mai. Wa hada kulluhu, duka wannan, mimma addaba Allah ta'ala bihi nabiyya, na daga cikin abin da Allah ya tarbiyyatar da annaba kai. Fa qala, ga abin da yake: khudh afwa, kai riko da afwa, wa amur bil urf, kai umarni da alkhairi, wa a'rid anil jahilin, ka kawo da kanka daga wa jahilai. Ruwi, an yi ruwaya, annan nabiyya, manzon Allah, lamma nazalat alaihi hadhihi al-ayatu, lokacin da wannan aya ta sauka akan sa, sa'ala Jibril, ya tambayi Jibril an ta'wiliya, mai fassaranta. Fa qala lahu, ya ce hatta as'al al-alima, ka bari ni ma an tambayi masani. Thumma zahaba, sai ya tafi sama, fa atahu, ya dawo. Fa qala, ya ce ya Muhammad, inna Allah ya'muruka an tasila man qada'aka, Allah ya ce in gaya maka ka sada zumunci da wanda ya yanke alaka da kai. Wai waye mai sada zumunci? Wanda yake zumunci da mai zumunci da shi, ko kuma wanda in ya ga zumuncin zai yanke zai yi ƙoƙari ya ga ya kulla alaƙar kar ta yanke. Mu a ɗabi'ar mu yau, in kana yi na ina yin ka, in kana zuwa mun zan zo ma, in ba ka yi na shi kenan tafi nono fari, kowa ya nisa da juna. To ba wanda zai zama mai haƙuri a cikin mu. Mai sada zumunci shine wanda in ya ga zumuncin kamar yana nema ya samu matsala, sai ta ce misali, wacce fa na gabatar da hankali, na je gidanta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ita har yau shiru, yanzu fa shekara ɗaya ba mu haɗu ba, in na ƙyale ta fa ita ba ruwanta ba, sai zumuncin nan yawa ya lalace. Ba bari ka gani in sa hijabi, ba zan biye mata ba, bari in je in kai mata ziyara, saboda in na sakaci zumuncin na tsakanin mu sai ya lalace. To wannan shine hakikanin mai sada zumunci, wanda shi yana lura da ina ne zumuncin ya sako sako sai ya maza ya sada. Laysal wasilu bil mukafi'i, mai sada zumunci ba shi ba ne wanda sai an mai ya rama biki. Amma mafi yawan mu a yau yan waye? Yan rama biki ne. Mu ba cikin mu ne za ka ga, Allah ya kyauta, in wani ya laye ba da nama, ni ba zan ba shi. Ka duba wani abu. Saboda haka a layin suwa suka yi layya mutum 10, kowa ya yi, duk wanda ya bani ni ma zan kai mai, sai ya zama naman na kai komo tsakanin wanda suka yi wa. Yardan Allah kawai shi yake. Ni wallahi inda na san kai layya ba zan baka naman ba. In ka ga na baka ban san kai ba ne. Dan me zan baka bayan akwai wanda me bai yi ba? Wa ya fi cancanta? Ni ko irin wannan karan a ce wai su ma su ji irin suyan mu, awa ba sun yi ba, kawai su yi a ba wa'inda kawai ba su yi ba. Ba wani addini da sakarci. Sun yi, sun yi kenan, yanzu sun wadata ko? Wa ya kamata a taimaka mawa? Wanda bai da shi, shine kawai magana ta gaskiya. Wanda bai da shi a taimake shi. An gane wannan da kyau? A taimaki wanda bai da shi. Amma mu je duka mutum 10 da ka ba gaba ɗaya kowa ya layya, wai saboda kuma kai ma ya dawo maka da naman, kai ma ka maida mai. To iku iku abin zai ta sa kuletin kenan, su wanda ba su samu daman yi ba su mutu. Ko ba a yin wannan ɗabi'a ne? Kamun in ma abin tsakanin ku yake ta dawowa. A'a.
Wane yayi layya ne? Eh, yayi. To ai shikenan, shi baya cikin wa kenan, bai cikin rabo yanzu. Wanda ba su yi ba sai a taimake su. Mu je ina aka tsaya? Wa tu'tiya man haramaka ko wa ta'fu amman zalamaka. Wa qala lahu wasbir ala ma, lalle ka yi haƙuri akan abin da ya same ka. Inna zalika min azmil, wannan yana daga cikin azmil umur. Wa qala ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ka yi haƙuri kamar yadda wa suka yi ulul azmi min ar-rusul. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah wallahu ghafurur rahim. Wa qala wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin, duk wanda ya haƙuri ya yafe, wannan yana cikin manya manya al'amura. Wala khafa, ba wani abu mai koyuwa, bima yu'saru min ilmihi wa ihtimalihi, daga abin da ake ruwaya na haƙurin annabi da juriya. Wa anna kullu halimin, duk wani mai haƙuri, qad urifat minhu zalla, ana iya gano inda ya kuskure. Wa hufizat anhu hafwa, ana kuma haddace kuskurensa. Wa huwa alaihi salatu wassalam, shi manzon Allah, la yazidu ma'a kasratil adha illa sabara, ana yawan cutar da shi ne yana ƙara haƙuri. Wa ala israfil jahili illa hilma, ba abin da yake ƙarawa kan fannan jahili sai juriya. Malam ya magana a nan, kun gane ko, cewa babu wani mutum a duniya face an haddace masa wata kuskure da ya shine kawai, ba wani abu ba ne ba. Irin wannan ɗaliban ilimi duka a gane wannan, duk malaman mu na iya baya ban sha'awa yanda za ka ga wani ɗalibin ilimi ko wani mai da'awa zai yi wani kuskure, burin mu mu gano kuskuren sai mu ta yaɗawa. Wani lokaci saboda iya munafincin wasu ustazan da ɗaliban, amma sai su da Allah malam wani ya dan faɗa abu kaza, zan turo maka daidai minti kaza, ka dan ji me ya ce da Allah daidai ne. Me yasa shi da ya karatun ba za ka wa tambaye shi ba kawai ya ƙarin bayani? In kuskure ne ce ba gaskiya na samu sabaku lisani ne. Gane wannan? Ni ina kallon wannan munafinci ne cikin ɗalibai. Malam wani ya karatu zama uku, zama huɗu, ka ɗauki wani karatu ka tura, da Allah malam ka ɗan ji maganar da malam ya a wuri kaza, ni na ji abin da ya mun wani iri. Ka tambaye shi da ya faɗa mana, ya mutu ne? Kuma tun da haka ji karatun kenan kai ma menene malamin ka ne, kana bibiyarsa, ka san hanyar da zaka bi ka iya mai tambihi in tambihi ne. To me a so kake ka nuna wa malam wani cewa wani na da kuskure a wuri kaza, ya sani, ya san wani na da kuskure wuri, shi bai ma ji karatun ba, bai ma bi karatun ba, bai ma san an yi karatun ba. Kai ne kake da buƙatar wannan karatun dan kai ne ƙaramin ɗalibi mai buƙatar wannan, watakila shi wancan ma ya wuce wurin. To kai da kaje kaga wuri kaza kama an faɗa abin da ban gane ba, kuma malamin nan malamin ka ne, kana da lambar wayansa, ka san gidansa, ka san komai, sai ka zo ka ce malam a karatu na kaza na ji ka faɗi kaza, malam ban gama wa malam abin nan haka ne? Sai ya ce gaskiya na samu tuntuban harshe ne, ko wata matsalan ta burkice min, ina so in faɗi abu kaza ne sai na faɗi kaza. Saboda lokacin da mutum ke gabatar da karatu abubuwa da yawa suna zuwa mai ƙwaƙwalwa, shi yasa wani ma zai ma iya magana a gaban jama'a. To saboda haka kaji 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 cikin sauƙi shikenan, ma yanki karatun wani tura ma wani, malam wuri kaza da malam naji ya ce wuri kaza, me zaka faɗa? Wannan duk mai wannan ba zai zama wani ɗalibin kirki ba, zai dai iya munafinci da gulmace gulmace nan zai kare. Ina ga mu gaskiya ne, Allah ba zai zama wani ɗalibin kirki ba, tunda shi abin da ya iya kawai an yi karatun awa 2, ka ji kuskuren sakan 5, daidai kuskuren kai shine kaɗai matsalarka. Duk inda aka yi alkhairi baka taɓa faɗi ba. Shi kuma malamin shi ma da yake ya buɗe ba kanshi munafinci irin ka, shi kuma a'a bai taɓa kira ba yayi fatan alkhairi cewa malam ana ƙoƙari Allah ya saka da alkhairi, Allah ya a'a, shi ma kuma wannan kuskuren da aka faɗa mai ƙwaya ɗayan akai zai fito yana tsokaci ko yana raddi. Shi bai taɓa yi maka fatan alkhairi ba, sai dai ka ji a'a kuskuren da kai guda ɗaya shi yake maraddi ko akan shi yake tambihi. Shi ma sai kaga ya tasirantu da munafikan ɗalibansa, ya zama irin su. Buɗe ma ɗalibai duk irin wannan ƙofa, buɗe musu ƙofar sharri ne. Kun gane ai, duk muna tare da ku ga kunan. Zai wahala wani ya ɗauko wani wai karatun wani malami cikin yan uwa da aka san su wai ya turo mun, wai ya ce wai malam wai ka ji kaza. Ga kunan duka ba wanda ya taɓa min wannan abun, kuma kun san ma ba zan ɗauka ba, na ɗaukan gulmace gulmace da munafinci. Kana turo mun zan ce baka san malam wanan ba ne, misali aran masanin baka san shi ba, ko malam Atikun baka san shi ba ne, me yasa zai yi wani karatu ka yanko ka turo mun? Ka san gidan shi, ka san lamban wayan shi, ka san komai, me fa'idar shi? Allah ba wanda ya taɓa min wannan abun, saboda ban buɗe ƙofar ba ko kaɗan. Bai Wani amfani. Duk wanda ka san shi kuma kana bibiyan ma karatun shi kenan, tunda kana bibiyan karatun shi, ka san majmu'arsa, ka san group ɗinsa, ka san komai, ka san nambansa. Inda ka ji kaman ya faɗi wani abu, yi mai tambi tsakanin kawa, inda daman gyara sai ya gyara. In kai ne baka gane ba, sai ya ce ma ga abin da nake bayani akai, shikenan. A yanko wannan tura mu wancan, yanko wannan tura mu wancan. Irin wannan duk za ku zo ku bata alaka ne tsakanin malamin wanda su suna ƙoƙari su zaunawa lafiya, su zumunci da juna, suna mutunta junansu. An ji tambihin nan ko? Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil wa umur. Duk wanda ya haƙuri ko ya gafarta, inna dhalika lamin azmil umur, lalle wannan yana daga cikin babban wa al'amari. Wala khafa'a bima yu'saru min ilmihi wa hatimalihi. Na yi wannan duka ko? Ya sha Allah. To sai ya ce a nan haddathana al-qadi wa Abu Abdullah Muhammad bin Ali alwa at-Taglibi wa ghayrihi qalu haddathana Muhammad bin Attab haddathana Abu Bakr bin Wafi haka ne al-qadi wa ghayrihi haddathana Abu Isa haddathana Ubaydullah qala haddathana Yahya bin Yahya haddathana Malik haddathana Ibn Shihab an Urwa an Aisha radiyallahu aw na karanta isnadi ba an ce za a dinga tsallake shi, na manta. Shikenan zuwa dai Aisha isnadin ya kare, yace ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi amrayn qat, ba ta ba manzon Allah zaɓi game da al'amura guda nawa? Guda biyu ba ko da dai. An fahimta? Illa tara aisarahuma, sai ya zaɓi mafi sauƙi, ma lam yakun isman, matukan bawa ba zunubi ba ne. Fa in kana isman, idan zunubi ne, kana ab'adan nasi minhu, ya fi kowa nisa da hakan. Wa man taqama Rasulullahi li nafsihi, manzon Allah bai taɓa yin ramuwan gayya ga kansa ba, illa an tuntahaka hurmatullahi ta'ala. An gane? Wato sai an keta alfarmar Allah, fa yantaqimu lillahi biha, sai shi ma ya ɗau fansa saboda an taɓa wa, an taɓa Allah. Wancan tambihin da na yi, me ya ji hankali na akan sa? Cewa ba wani malami face yana da wa, yana da wani inda za a kama shi. Kun gane wannan? Duk wanda za a bi shi dikin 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 dikin, ba a iya rasa inda yawa inda ya kuskure. To menene fa'idan kai burinka a duniya yaɗa kuskuren wani? Kai ma fala Allah za ka zo lokacin da za a fara yaɗa ka. In aka ce kai ma yanda kai mu wani da irin wannan za a ma awo, wallahi ko shi ilimi da kake gani, za ka iya ganin wani abin kamar ka gane shi 100%, amma wallahi wanda ya fika sai ya gano kurakurai a ciki da kai hankalinka ma bai taɓa wa. A iya ilimin ka kana faɗi ma hada daga murya, irin kana daga muryar nan da confidence, wallahi wanda ya sani sai ya gano ashe kai kana da kuskure kai ma a wurin. Ashe ba wani wanda wai cikin mu ba zai iya kuskure ba. Kawai dai in ba bi ka ba, kana can kana dai abubuwan ka ɓoye, local champion, kana dan abubuwan ka ɓoye cikin lungu, cikin loko. Amma da za ka bayyana, wanda suka san abin kai ma su ji ka ɗaya biyu, sai sun ce wuri kaza shirme ne, wuri kaza shirme ne. To in ɗan uwanka lokacin da ya kuskure ka mutunta shi wurin gyara, to kai ma lokacin da ka fada haka za a wa. Za ku ga duk wanda yake mai mutunta kurakuran mutane, yana mutuntawa ya gyara ta hanyar da ya dace, zai yi wala ga ana mai hujumi. Amma wanda ya shahara wurin yi ma wasu gyara da cin mutunci, to ran da Allah ya jarabe shi, shi ma ya fada, to zai ga irin yanda za a mai awo da yanda yake awo. Amma ta ilimin addini haka yi tsammanin wai kuskuren wani abin yaɗawa ne, wallahi matsala ne babba ma. Amma la'alla tun da yanzu hakan ke bayyana gare ka, sai ka ɗauka cewa hakan ne, amma zurfin abin ya wuce inda mutum ke tunani. Wata matsalar za ka gama kalile ce ta, kana ganin na gama taharirinta, na gama tahqiqinta, ba ta da kura. Wallahi tallahi sai ka ga kura ne akan ta tili tili. Ashe baka gane ba, baka ma hararo akwai wannan matsalar ba. Amma wanda suka sani su sun sani, kuma Allah ya kai su sun gano matsalar, kai ba gano ba. Sun gano zurfin da kai baka gan shi. So duk wanda ya kuskure, ku gyara kuskuren shi ta hanyar da yawa da ya dace. Ya da kurakuran mutane a yankowa ne, a yankowa ne, a yankowa ne, a yankowa ne, wai yayi kuskure wuri kaza, bai da wani amfani. Musamman ƴan uwanku Ahlus sunna wal jama'a, kuma ba ku san yaya Allah zai yi da ku ba. Tasu ne ta bayyana yanzu. Wataƙila a hakan wannan da kake aibantawan ya ma fi ka kwari wallahi.
Akwai abin da zai iya wanda kai ba za ka iya ba. An fahimci wannan? Har dama dama in akwai dama dama dan bid'a dama shi wannan kaga ba Ahlus sunna ba ne, kana so ne in so samu ne ya kasa kenan, fito da wannan abin zai ƙara kaskanta shi ko? Amma dan uwanka Ahlus sunna wanda burinka da awan shi tawa ta ɗaukaka ta ci gaba, to kai kuma da kanka kake yanko kurakuran shi kana yaɗawa, to yanzu me kake nufi? Ka rushe gidanka, dan uwanka ne can wurin da yake da hawa yake wakilta Ahlus sunna, to ƙoƙarin ka kuma ka rushe shi, to ai kanka kai mai illa, kanka kai mai illa, tunda dai ba coci yake koyarwa ba ko biɗa, sunnan dai yake karantarwa, ai sunna kada ai biɗa, to menene zai sa sai ka rushe shi? Daina biya ma ƙananan gurodis, matsala na da wani, ba na son wane, wane ya mun abu kaza, sai ya zama to ya zama kuma addini. Personal gurodis daban, addini wa daban. An ji wannan tambihin? Ba wani malami kamar yadda malam ya faɗa illa wa hufidat anhu hafwa, face an haddace wani wa kuskure wanda shi malamin yayi, ba shi ne ba shi. Tun daga Abubakar radiyallahu ta'ala anhu har ƙasa ka kawo kowaye sai an gaya ma ga inda ya kuskure. Manzan Allah ne kadai ba za ka ɗauko wannan ba, ba shi ne babu. Saboda haka kuskuren wani malami ba wani matsala ba ce da za mu zo mu ta ya matsitsi da ita, muna nema sai mun zubar da wa mutuncin shi. Mu ma muna tafi, Allah kaɗai san wani jarabawan za a yi mana. Haka ne ko ba haka ba? To malam yake cewa ma khuyyar Rasulullah, wannan hadisin Aisha, ba a taɓa ba annabuwa zaɓi ba fi amrayni qattu, cikin al'amari guda biyu ko da dai, illa ikhtara aysarahuma, sai ya zaɓi mafi sauƙi, ma lam yakun isman, matakan ba zunubi ba ne. Fa in kana isman, in zunubi ne fa kana aba adan nasi minhu, ya fi kowa nesa da shi. Wa man taqama Rasulullahi li nafsihi, manzon Allah bai taɓa yin ramuwan gayya gawa kansa ba, illa an tuntaka hurmatullahi, sai dai in an keta alfarmarwa, fa yantaqimu lillahi biha, sai ramuwan gayya amma fa dan Allah. Wa ruwiya, an yi ruwaya, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah lamma kusirat rubaiyatuhu, a lokacin da aka karya hakoransa na gaba, wa shudda wajhuhu yawma Uhud, aka yi wa fuskan shi rotsi a ranar wa Uhudu, shaqqa zalika ala ashabihi shaqqan wato shadidan, hakan ya tsananta ga sahabbai tsananta mai yawa, irin annabin mu ne aka mai jina-jina haka. Wa qalu, suka ce, law da auta alaihim, me yasa ba za ka musu bakar addu'a ba? Fa qala, ya ce, inni lam ub'as la'anan, Allah bai aiko ni in dinga tsina tsina ta ba, walakin ni bu'istu da'iyan wa rahama, an aiko ni ne mai da'awa mai jin kai. Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiryar da mutane na, fa innahum la ya'lamuna, bisani ba ne. Wa ruwiya an Umar radiyallahu anhu annahu qala fi ba'd kalamihi, ya faɗa a sashen wa maganansa, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, zan yi ba da babana ko mamana dan fansa gare ka ya manzan Allah. Laqad da anuhun ala qaumihi, ga fa Nuhu yayi addu'a ga mutanensa an halakar da su, kai ma kai mana kawai a halaka mana Qurayshawa. Fa qala, ya ce ga addu'a annabi Nuhu, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, Allah kar ka bar wani arne mazaunin gida cikin kafirin nan sai ka halaka shi. Walau da auta alaina mithlaha la halakna min indi akhirina, annabi da fa ka mana addu'a irin wannan da an halaka mu duka, ko ba haka ba? Allah ya tsare mu ba kai mana ba. Falakad wudi a zaharuka, an tattaka gadon bayanka, wa udimiya wajhuka, an yi wa fuskanka jina-jina, wa kusirat rubaiyatuka, an karya kasusuwan abin sorry haƙoranka na gaba an karya su. Fa abaita, duk ka yadda an taqula, ka faɗi wani zance, illa khairan, sai alheri. Fa qulta, sai ka ce wai, Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na saboda basuwa ba sani ba ne. An gane? Duk wannan yana cikin juriya. Za ga rubutu na ɗazu da asubahi, ina jin Ramadaniya na 9, na ka wannan hadisin a ƙarƙashin bayanin juriya ga mai da'awa. Ba ka saurin fushi da wa'inda wa kake kiransu, domin kai kamar likita ne, saurin fushi ba naka ba ne. Haƙuri za ka yi ta yi, wata rana sai labari. Wa'innan masu fushin da kai in ba a isa ba, wata rana duk sai sun zama masoyanka. In ka yi wa, in ka yi haƙuri, duk sai sun zama masoyanka. Ba lokaci guda ba ne ake gane gaskiya.
Qala al-qadi Abu al-Fadl radiyallahu anhu: unzur ma fi hadha al-qawl, ku duba abin da ke cikin wannan zance, min jima'il fadli, na abin da ya tattarowa falala, ko ba gaskiya ba shek, wa darajatil ihsan, da matattakala da ake cewa matakai na kyautatawa. Mu je gaba. Wa husni wa al-khuluq, da kuma kyakkyawan ɗabi'a, wa ƙaramin nafs, da kuma karamci a zuciya, wa gayatu sabri, da makura na haƙuri, wal hilmi, duka juriya. Idh lam yaqtasir sallallahu alaihi wasallam ala sukuti anhum, manzon Allah bai takaita wurin ya shiru game da barin su, hatta afa anhum, sai da ya musu mawa yafiya, summa ashfaqa alaihim, ya ƙara tausaya musu ma, wa rahimahum, ya ji kansu, wa da ayi addu'a, wa shafa'a lahum, ya roƙa musu ceto a wurin Allah. Ga abin da ya ce: Allahumma ghafir, Allah ka gafarta. A wata ruwayan: Allahumma hadi qaumi, Allah ka shirye da mutane na. Summa azhara sababa shafaqa, annabi ya bayanin sababin tausayawan, wa rahma, bi qawli, ya ce li qaumi, mutane na ne. Ga abin da na gaya muku dazu, dole ka kalla naka ne, wane nawa ne. Duk dai rigimar da ke tsakaninmu da wane dai, ko ba komai dai ya fi dai kusa da ni, nawa ne dai. To kan na rushe kayana. Sun ma'atazara anhum, sai ya musu uzuri, bi jahlihim, da jahilcinsu. Fa qala, ya ce: fa innahum la ya'lamuna, ba su sani ba ne. Allahu akbar. Walamma qala lahu rajulu, a lokacin da wani bawan Allah ya ce mai: i'dil, kai adalci ya Muhammad, fa inna hadhihi qismatun, wannan kaso ne kake na ganiman yaƙin Hunain, ma ko fai'u na yaƙin Hunain, ma urida biha wajhullah, ba a nemi yardan Allah ba. Wai annabi ne yake rabuwa ka ce kai zalunci, ai kuɗi kenan. To lam yazidhu fi jawabihi, ba abin da ya ƙara wurin bashi amsa, an bayyana lahu ma da lahu, sai mai bayanin abin da bai gane ba. Wa wa'aza nafsahu, haka ne ko? Wa zakaraha bima qala lahu, ya wa'azantar da kansa kuma ya faɗakar da shi da abin da ya faɗa masa. Yace: wai hakkai tonka, faman ya adilu, to duniya wa zai yi adalci kenan? In lam a'adil, inni annabi Muhammad ban yi wa adalci ba, kibta, ai ka taɓe, wa qasir ko kibtu, na taɓe, wa qasirtu, na yi wa hasara, in lam a'adil, in ban yi adalci ba. An gane wannan? Ko ka ce me kibta a wata ruwaya, wa kasirta, duka biyun fa ya zo. Kibtu wa kasirtu, akwai ruwaya haka, na taɓe, na yi hasara in ban yi adalci ba kenan. Akwai ruwayan da kuma kibta wa kasirta, kai kanka ka taɓe, kai kanka ka yi asara in ni ba adali ba ne, dan addini na kake bi, to kuma kana bin addinin wanda ba adali ba, kai ma wuta zaka ji. Wada ya hani man arada min ashabi qatalahu, ya hana wanda ya nufin kashe bawan Allah nan daga cikin sahabbansa, ya ce kada ku kashe shi, ku ƙyale shi kawai, kada a ji a ce annabi Muhammadu na kashewa, yana kashe sahabbansa, yana kashe mabiyansa. Allah ya sa albarka. To sai mu tashi walan ma tasadda lahu, ko ba haka ba? Yawa, insha Allah, Allah ya sa albarka. Na malam, amin malam. Sai wato masu neman taimako za su zagaya, sai a taimaka fi sabilillah. Allah ya ba da ikon taimaka.